Ga kanan labarin kamar yadda muka same su. A cikin labarin namu za ku yi cewa sama da mutane 100,000 ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da kyamar Yahudawa a birnin Paris na ƙasar Faransa. Sannan 'yan sanda a Afirka ta Kudu sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye don tarwatsa jama'a wajen korar masu zanga-zangar goyon bayan Isra'ila da magoya bayan Falastinu a Cape Town. Sannan an samu barkewar wani sabon rikici tsakanin dakarun sojin Mali da 'yan tawaye. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Sama da mutane 100,000 ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da kyamar Yahudawa a birnin Paris na ƙasar Faransa a yau Lahadi. Wasu daga cikin Faransa, wato wasu daga cikin 'yan Faransa na nuna kyama ga Yahudawa ne musamman a wannan lokaci da Isra'ila ke yaƙi a Gaza, abin da ya haifar da wannan zanga-zanga ta wato ta adawa da kyamar Yahudawan. Dubban Faransawa ne suka amsa kiran da kakakin majalisar dokokin ƙasar Yael Braun-Pivet da takwaransa na dattijai Gerard Larcher suka yi don a fito zanga-zangar adawa da ƙaruwar kyamar da ake wa Yahudawa a ƙasar. Sai dai shugaban Faransa Emmanuel Macron bai samu damar shiga sahun masu zanga-zangar adawa da kyamar Yahudawar ba, amma dai kamar yadda bayyana ya ce zai iya yin hakan ne a zuciyar shi ko da bai yi tattakin ba. A wani ɓangare kuma an gabza wani kazamin fada a kusa da babban asibiti a yau a birnin Gaza, inda likitoci suka ce dubban Falasɗinawa na jibge a cikinsa kuma cikin mawuyacin hali, yayin da Isra'ila ta alkawarin taimakawa wajen kwashe jarirai daga wurin da ya samu matsala. Asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza na fuskantar hare-hare ta ƙasa da Isra'il wato da Isra'ila ke kaiwa da nufin rusa ƙungiyar Hamas, wanda ɗaya daga cikin jami'an kiwon lafiya na Hamas ya ce harin ya lalata sashin kula da zuciya na wannan asibitin. Sai dai sojojin Isra'ila sun musanta zargin da ake musu na kai harin wato da aka yi a asibitin, sannan suka zargi wata ƙungiyar masu iƙirarin kishin Islama da yin amfani da cibiyoyin kiwon lafiya ko kuma ramukan da ke ƙarƙashin su a matsayin maɓoya, zargin da Hamas ta musanta. A ƙasar India kuma an samu wasu mutane 40 da suka makale a wani rami da ake aikin ginin titi. Ya zuwa yanzu jami'an kai ɗauki a ƙasar na iya ƙoƙarinsu na ganin sun ceto mutanen da aka bayyana cewa sun makale a wannan ramin da ake gina titi da ya rufta a jihar Uttarakhand da ke arewacin India a yau Lahadi. Ruftawar ta afku ne da sanyin safiyar yau Lahadi a jihar Himalaya da ke Uttarakhand lokacin da gungun ma'aikatan ke ƙoƙarin fitowa daga cikin wannan rami. Amma an bayyana cewa kusan mita 200 ne na ramin ya rubza. Hukumar zaɓen Najeriya wato INEC kenan ta bayyana gwamna Hope Uzodinma na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Imo da aka gudanar a jiya Asabar. Abayomi Sunday, jami'in hukumar zaɓen ta INEC daga cibiyar tattara sakamakon zaɓen a jihar Owerri, shi ya bayyana wanda ya lashe zaɓen da safiyar yau ɗin nan. Hope Uzodinma ɗan takarar APC ya samu ƙuri'u 540,308 inda ya kayar da abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP Samuel Anyanwu wanda ya samu ƙuri'u 71,503, yayin da ɗan takarar jam'iyyar Labour Athan Achonu ya samu dubu wato ya zo na uku yayin da ya samu ƙuri'u 64,081. Sabon fada ya sake barkewa tsakanin sojojin Mali da ƙungiyoyin 'yan aware na wato da 'yan tawayen Abzinawa a yankin arewacin ƙasar a wannan Lahadin. Wata majiyar sojoji ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa sojojin ƙasar Mali sun ci gaba da gudanar da ayyuka wajen ƙaddamar da farmaki a kan 'yan ta'addan domin tabbatar da tsaro a ƙasar baki ɗayanta. Yayin da wani jami'in yankin wadda ya nemi a saka sunansa ya ce an gwabza kazamin fada da a kusa da Kidal da 'yan tawayen suka yi wa ƙawanya, inda suka ce ƙarar manyan makamai ake ji da kuma rokoki. Majiyar ta ce sojojin ƙasa wato sojojin dakarun Mali dai na nan suna shawagi a Kidal ɗin.
RFI.
Ƙungiyar tarayyar Turai ta buƙaci a gudanar da bincike a kan wani kisan gilla da aka yi wa waɗansu mutane har guda 100 a Burkina Faso. A cikin wata sanarwa da ya fitar, mai magana da yawun jami'in harkokin wajen ƙungiyar EU Joseph Borrell.
Ya bayyana cewa kusan fararen hula 100 ne suka wato da suka haɗa mata da ƙananan yara aka yi imanin cewa an kashe su a yayin wannan hari, a yayin wannan fafatawa da ake ganin an yi shi a ƙauyen Zango kwanaki guda, wato kwanaki da suka gabata a tsakiyar gabashin Burkina Faso. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci gwamnatin riƙon Burkina Faso da ta tabbatar da gudanar da bincike domin samun haƙiƙanin abin da ya haddasa wannan kisan gilla. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Cikin labarin da shirin wannan makon ya kunsa akwai halin da asibitoci ke ciki a zirin Gaza bayan da aka shafe sama da wata guda Isra'ila na ci gaba da ruwan bama-bamai kan Falasɗinawa, waɗanda ya zuwa yanzu akalla 40,000 suka jikkata, baya ga sama da 11,000 da suka rasa rayukansu. Shirin zai kuma leƙa Najeriya, inda wasu ƙungiyoyin farar hula a Zamfara suka kira taron 'yan jaridu don kokawa kan yadda tsaro ya ƙara taɓarɓarewa a jihar. A Sudan kuwa, wani kazamin fada da sojojin gwamnati da 'yan tawayen RSF suka gwabza a cikin wannan wata na Nuwamba ya yi sanadin mutuwar kimanin mutane 700, yayin da kuma a gefe guda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rikicin ƙasar ta Sudan fa na ƙara kusantar iyakar makwabciyarta Sudan ta Kudu. Cikin makon da ya ƙare ta bayyana cewar ɓangaren kiwon lafiya a zirin Gaza fa na fuskantar gagarumar barazana a daidai lokacin da alkalima suka nuna cewar akwai kimanin mutane 30,000 da ke fama da mabambantan raunuka a sanadiyar hararen Isra'ila, kamar yadda za a ji cikin rahoton Abdulrahman Gambo Ahmad.
Yanzu haka hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO na fafutukar ganin an fitar da mutanen da rashin lafiyar su ta tsananta matuƙa zuwa wasu ƙasashen ƙetare daga Gaza domin ci gaba da jinya. Tuni ƙasashe irin su Masar da Turkiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka amince su karɓi wasu daga cikin waɗannan marasa lafiya da ke cikin mawuyacin hali. Dama dai gabanin barkewar yaƙin na Gaza akwai kimanin mutane 20,000 da ke neman izini daga Isra'ila don fita duba lafiyarsu a kowace shekara, kuma kusan kashi 1 bisa 3 ƙananan yara ne. A bara kaɗai Isra'ila ta amince da kashi 63 cikin 100 na marasa lafiyar da su fice daga Gaza don ƙetare iyaka da zumar duba lafiyarsu. A halin yanzu akwai mutane 350,000 da ke fama da miyagun cututtuka a Gaza da suka hada da ciwon siga da kansa, yayin da ake da mata 50,000 masu juna biyu, kamar da yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. Wannan dai ya daɗa fito da halin da ɓangaren kiwon lafiya ke ciki ne a Gaza gabanin yaƙin da ya ɓarke a baya-bayan nan, inda babu shakka lamarin ya ƙara ƙazancewa ne a yanzu da ake da ɗimbin majinyata da suka samu raunuka. Jami'an kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun tarin mutane da za su iya mutuwa a Gaza saboda rashin kula da lafiyarsu.
To a yayin da ake ci gaba da caccakar manyan ƙasashe da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya kan gaza ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a ranar Litinin da ta gabata, shugabannin baki ɗayan hukumomin Majalisar ta Ɗinkin Duniya suka bayyana ɓacin ransu da kuma fusata kan yadda Isra'ila ke ci gaba da halaka fararen hula a zirin na Gaza, waɗanda a jimlace adadinsu ya zarce Falasɗinawa 11,000. Cikin sanarwar da ba kasafai suka saba fitar da irin ta ba, inda suka buƙaci a gaggauta tsagaita wutar yaƙin Isra'ila da Hamas. A wancan lokacin shugabannin hukumomin na Majalisar Ɗinkin Duniya 18, ciki har da na UNICEF da kuma WFP, sun ce kusan wata guda kenan ƙasashe sun zira idanu suna kallon lamuran da ke wakana a yankin Falasɗinawa da kuma Isra'ilar, yayin da dubban rayuka ke salwanta, wasu dubun dubatar kuma suke ta gayyara. Kusoshin Majalisar Ɗinkin Duniyar sun bayyana kisan fararen hula a Gaza gami da datsewar ragowar Falasɗinawan yankin samun ruwa da abinci da magunguna da kuma wutar lantarki a matsayin wuce gona da iri wanda ba za a lamunta ba. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ya zuwa yanzu hare-haren bama-bamai sama da 100 Isra'ila ta kai kan asibitoci a zirin Gaza, inda rayukan jami'an lafiya da sauran 'yan agaji masu yawan gaske suka salwanta, cikinsu kuma har da jami'ai 88 na hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira. Alkalman da ma'aikatar lafiyar yankin Gaza ta fitar a baya-bayan nan dai sun nuna cewar Falasɗinawa 11,078 Isra'ila ta kashe tun bayan hare-haren ramuwar gayyar da ta kaddamar kan farmakin da mayaƙan Hamas suka kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba, inda suka kashe mutane fiye da 1,400. To a yayin da jiragen yaƙin Isra'ilar ke ci gaba da lugudan wuta ta sama a zirin Gaza, dakarunta na ƙasa da suka kutsa cikin arewacin yankin na Falasɗinu kuwa na ci gaba da ƙoƙarin murƙushe ƙungiyar Hamas, inda a ranar Alhamis da ta gabata sojojin na Isra'ila da mayaƙan na Hamas suka yi aron gama gaba da gaba, gumurzun da sai da aka shafe tsawon sa'o'i akalla 10 ana fafatawa cikin sa, kamar yadda za a ji cikin rahoton Michael Kuduson.
Mayakan Hamas ɗauke da makaman roka da manya-manyan bindigogi sun fafata da sojojin na Isra'ila ne da ke cikin motocin yaƙi masu silke a yankin arewacin zirin Gaza da baraguzai suka mamaye. Bangarorin biyu sun fafata ta sama da ƙasa, yayin da Isra'ila ke cewa ta gano wata tungar mayaƙan Hamas ta ƙarƙashin ƙasa da suke amfani da ita wajen kitsa ƙaddamar da hari. A cewar Isra'ila, an kashe gwamman mayaƙan Hamas a gumurzun, amma a ɓangaren ta jimillar sojoji 34 kaɗai ta rasa ya zuwa yanzu a cewar ta. A yanzu dai kareyyun bishiyoyi da lalatattun allunan titi da kuma lankwasassun fitilun hanya na cikin abubuwan da ake iya gani a yankin na arewacin Gaza da yaƙi ya daidaita. Isra'ila ta kafa tutocinta kan wasu gine-gine da suke gabar teku arewacin na Gaza. Sannan babu wata alamar motsin ɗan adam a wurin sakamakon yadda yaƙin ya tilastawa dubban ɗaruruwan mutane tserewa. A ɓangare guda, asibitocin zirin Gaza na cikin mawuyacin hali, kama daga rashin wadatattun kayayyakin aiki a daidai lokacin da ɗimbin garwaki ke jibge kan tituna da wasu wurare, baya ga garwakin da aka sanya su makare a cikin motoci masu firinji.
To a yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu kungiyoyi daga jihar Zamfara suka gudanar da taron 'yan jaridu a birnin Abuja, inda suka gabatar da korafi kan abin da suka kira taɓarɓarewar tsaro a jihar, matsalar da suka buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki mataki a kai. Bayan taron ne kuma Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi jagoransu Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi, wanda ya bayani akan dalilin ganawa da 'yan jaridun.
To na farko, mun gana da manema labarai a Abuja ba don komi ba saboda mu tabbatar da ma duniya da halin da Zamfara State take ciki, kuma halin da take ciki na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum ana kashe mana mutane, kullum ana ƙone kayayyakin mu, kullum ana ɓaci mana dukiyoyi, ana raping matan mu a Zamfara. Yau wata na 6 zuwa 7 ban tafi Zamfara ba saboda tsoron kada in tafi informer su faɗi ce na zo don a kama ni. So irin waɗannan abubuwa, halin da muka shiga da duk wani ɗan Zamfara ya shiga, shi ne babban damuwar mu, shi ne babban tashin hankalin mu. Shi yasa muka yi kira ga mai girma shugaban ƙasa ya yi amfani da wannan doka da ta bashi dama cewa a sa state of emergency, domin wannan abu ya wuce wasa, a sa dokar ta ɓaci a ɓangaren security a Zamfara State, domin sojoji su zo su ci gaba da su kama mulki wurin nan, domin su ɗauki mantle na leadership, su tabbatar da sun kakkaɓe duk wani bandit, duk wani ɗan ta'adda sun kakkaɓe shi, domin a zauna lafiya, ɗan Zamfara su zauna lafiya, sannan a dawo da gwamnati. Domin gwamnati shi ne girma shugaban ƙasa ya kamata ya san da cewa gwamnatin nan tashi, 'yan Zamfara sun taka rawar gani, su suka fi kowa ba shi kuri'a, kuma yau ga su ana kashe su, yau ga su ana kama matansu, ana raping ɗin matansu, ana ansa kuɗin fansa, ana ƙone musu gidaje. Don haka dole ne a sa state of emergency, tunda an taɓa yin haka na a Plateau State lokacin Dariye, lokacin Obasanjo, kuma aka yi sanitizing ɗin Plateau State gaba ɗaya, aka gyara, aka tsaftace ta, sannan aka dawo da gwamnati.
Ka ce kai wata 5 baka je ita jihar Zamfara ba, ta yaya ka samu waɗannan bayanai?
Ina da labarai to da bayanai sosai na sahihi, domin ina da 'yan uwa can, ina da iyaye can, ina da ƙanne can, ina da 'ya'ya can, amma ni in tafi in gansu ba zan iya ba, saboda ina tahiya wurin informer za su faɗi su ce ga ni na zo, kuma ina zuwa za a zo a iske ni cikin dare cikin gidana a kama ni, ko a kashe ni, ko a kama ni a nemi kuɗin fansa. Don haka abun ya yi tsanani, duk wani wanda Allah adda riga, wani wanda yake da wani a haske, ba za a bari ya je wurin ya zauna lafiya ba.
To duka lura da cewa wannan abu ba sabo ba ne, an daɗe yana faruwa a Zamfara tun kafin ma tsohuwar gwamnati da ta sauka taku. Ba ku gani za a ce kamar kuna so ku siyasantar da al'amarin ne?
Babu maganar siyasantarwa. Siyasantar da al'amari ma masu siyasantar da shi suna nan suna siyasantar da shi, amma mu abin da muke faɗa gaskiya muke faɗi. Abubuwan sun ishe mu, sun dame mu, kuma tun lokacin da ake wannan kashe-kashe bai yi kamari irin wannan lokaci. Wannan ya riga ya yi kamari. Yanzu kusan in ce Zamfara State gaba ɗaya local government ɗin nan babu inda yake hannun gwamnati, dukkan hannun bandit suke. Mu mun ina tabbatar maka da Maradun hannun bandit take, Ɗan Sadau hannun bandit take, Bukkuyum hannun bandit take, Anka hannun bandit take. Duk waɗannan local government da suke gani ƙarƙashin bandit suke. Su suke mulki, su suke da iko, su ake kira idan an yi laifi, su ake kira a kai ma shari'a. Don haka tun da har ana ba su shari'a, ana kai musu shari'a suna yi, wannan abu ya fita hannu kuma ya fita hayyaci. Sannan kullum sai ayi abun nan, babu ranar da za a tashi ba a yi ba. Har an fara shiga cikin gari, cikin university ta Gusau, an ɗauki mata kuma ba a yi komi ba.
Bayan haka na an kashe mutum 36. Ranar da an kashe mutum 36, ranar nan gwamna ya tafiya zuwa Ingila wajen wasan polo. To ina tabbatar maka babu masu iya yi. Don haka dole ne mu nemi a sa dokar ta ɓaci domin a ceto rayukan 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da uwayenmu da suke cikin garin nan.
Tattaunawa tsakanin Bashir Ibrahim Idris da Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi kan ƙorafin da suka gabatar dangane da taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara. To a Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Filato ta gargaɗi 'yan siyasa da su kauce wa zanga-zangar da za ta haifar da tashin hankali sakamakon shari'ar da ake gudanarwa ta zaɓen gwamnan jihar tsakanin jam'iyyun APC da kuma PDP. Wannan gargaɗi ya biyo bayan zanga-zangar da wasu suka fara kafin kaiwa ga yanke hukuncin shari'ar da yanzu haka ke gaban kotun ɗaukar ƙara a birnin Abuja. Comrade Jibrin Bincir ya yi mana tsokaci kan lamarin.
Bisa ga wannan shida da aka yi na Justice Gan, ba ƙungiyar PDP a jihar Plateau. To ko duk wani wanda ya siya zaɓe a sunan PDP ya sa da kamar dependent candidate. Kaga an yi usuli ne tun farko zuwa ga domin su karan kansu sun ki biya ga hukunci na kotu a Najeriya, kuma ka san wannan doka ne mai sanani a Najeriya. Yanzu da aka je aka wannan zaɓe aka shiga aka gabata, mun je ta kotun ɗaukaka karan zaɓe aka ba da zaɓe shari'a kashi biyu. Yanzu an koma kotun ɗaukaka kara wanda tun tana da wannan hukunci cewa jami'ar PDP ba ta da shugabanni a jihar Plateau, saboda haka ba ita jihar Plateau. Abu ne mai sauƙi, yau wannan kotu ɗaukaka kara ta koma ne baya abin da ta yi bara. Ta ce ba ku biya wa hukuncin kotu da take kanku ba. Kuma kowa ya sani dokan kasa ne, ba da ka kiyaye ta, dole sai ka bi wannan hukuncin. Duk wannan gardi da ake cewa mu mun gaya magoya baya musu kwantar da hankali. Duk wannan zanga-zanga da rudu da ake yi bai biyan buƙata. Koma ku yi gyara inda kuka san cewa kuna da laifi. A gama da tsakanin su da juna. Mu ba ruwanmu, da mu da sun tuwa kawai muka yi a ciki.
Wato Kana nufin cewa magoya bayan ku ba sa cikin masu yin zanga-zanga a nan jihar Plateau yanzu haka?
yake doka ne. Ba. Kuma Allah yana ba mu cin nasara mu zanga-zanga na mai Malam Bashir. Ai duk mutumin da yake tare da nasara a duniya ai baya tada hankali. Ba ruwanmu da wannan, kuma ga magoya ba mu kowa ya kwantar da hankalin shi, shugabanci Allah ke badawa, ba wani tada hankali, doka ne na ƙasa, baka kiyaye ba dole a maka wannan hukunci.
To mai sauraro, kana tare da shirin mu zagaye duniya ne fa daga nan sashin Hausa na RFI. Shirin da zaka iya sake sauraron sa ko ma ka iya sauke shi a wayarka ta hannu ko kuma kwamfuta ta hanyar ziyartar shafinmu na yanar gizo kan adireshin ha.rfi.fr ko kuma ka yi amfani da manhajarmu ta RFI Pure Radio. To yanzu kuma shirin zai dora da leƙawa jamhuriyar Nijar, inda wani kawancen ƙungiyoyin fararen hula da ake kira da Movement Afrique Sans Frontières, wanda ya ƙunshi ƙasashe 15, ya shirya taron gangami gami da zaman dirshan a gaban ginin ofishin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato sai da yawo, da ke birnin Yamai. Shugaban kawancen Metir Lalwanu Abdurrahman ya ce sun gudanar da zaman dirshan ɗin ne domin neman ECOWAS ta cire baki ɗayan takunkuman da ta kakaba wa Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar.
Mun yi haɗin gwiwa nan na al'umma ƙasar yawo duka gaba ɗaya don saboda shugabannin ƙasashen su san takunkumin da suka sama Nijar ba 'yan Nijar ne kaɗai suke wahala a kai ba. Sauran 'yan ƙasashen Afirka ta Yamma cikin ECOWAS dukansu ne suke wahala. Kuma abin da ake ciki, ƙasashen da suka sa wannan takunkumi, musamman inda ya tsauri tsakaninmu ne da Najeriya da Benin. Don haka ne aka yi wannan yunkurin don saboda su ma da suka sa wannan takunkumi, to kamar ma ya zamanto ƙasashensu sun yi wahala dangance da mu da muke wahala. In kun ɗauka kun gani, duka kasuwanci da ake yi ana safartawa tsakanin Najeriya da Benin, ainihi yawan wanda suke wannan hulɗar kasuwanci mutanen Nijar ne. Ainihi kaya da suke shigowa bakin teku waɗanda Nijar take oda su tana amfani da su ta hanyar Benin ne suke shigowa. Kun ga yau kuma duk abin gashi nan ya tsinke. To daga ciki dai mun kawo wannan maganganu inda muke yunkurin ganin an ɗage wannan takunkumin don saboda a kan gaskiya ya yanke zumunci kuma ya yanke sadarwa tsakaninmu da wannan ƙasashen.
To duk dai kan juyin mulkin na jamhuriyar Nijar a farkon makon da ya ƙare, lauyoyin hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum suka buƙaci kotun ƙasashen yammacin Afirka da ke Abuja da ta bayar da umarnin mayar da shi kan mukaminsa, inda suka bayyana tsare Bazoum ɗin a matsayin tauye hakkinsa. Murtala Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
Shari'ar ta biyo bayan jin mulkin da sojoji suka yi wa zababben shugaban a ranar 26 ga watan Yuli tare da tsare shi saboda abin da suka kira gazawarsa ta samar da tsaro a faɗin ƙasar da ke fuskantar matsalolin 'yan ta'adda. Lauyoyin tsohon shugaban sun gabatar da hujjojinsu da kuma buƙatar amincewar kotu ta ECOWAS da ta mayar da Bazoum akan karagar mulki, duk da yake ƙasashe da dama ba sa mutunta umarninta. Ɗaya daga cikin lauyoyin tsohon shugaban, Saidu Diyan, ya shaidawa kotun cewar juyin mulki da aka yi wa zababbiyar gwamnati take haƙƙin bil'adama ne. Lauyan, wanda ya yi wa kotu bayani ta bidiyo daga mazauninsa da ke Senegal, ya buƙaci sakin Bazoum ba tare da gindaya sharaɗoɗi ba, yayin da ya kuma soki tsare uwar gidansa da kuma ɗansa. Sai dai lauyar da ke kare gwamnatin sojin Nijar, Aisatu Zada, ta shaidawa kotun cewar ba a taka wata doka wajen tsare shugaba Bazoum ba, saboda an killace shi ne a gidansa domin kare lafiyarsa, kuma iyalansa na iya zuwa ganinsa lokacin da suke so. Kotun ECOWAS dai ta sanya ranar 30 ga watan na Nuwamba a matsayin ranar yanke hukunci.